Masu kallon mu a Salinga TV a cikin shirin Mu Tattauna, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. Kamar yadda aka gani a cikin social media, labarin wannan mata da aka yi mata kisan gilla ba tare da tabbatar da laifin da ta yi ba, ba tare da kai ta kotu alƙali ya yi bincike kuma an tabbatar da laifinta aka yanke mata hukunci ba. An samu waƴansu masu hali irin na barbarism suka ainihin ɗauki hukunci a kanta. Na yi ma wannan shirin laƙabi da tarihi yakan maimaita kansa. Amma kafin mu tafi ga tarihi, bari mu kalli yanda rahotanni daban-daban suka fito a social media dangane da faruwar wannan abu. Farko bari mu saurari bayanin Alhaji Mansur, jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sanda, dangane da irin labarin da ya zo musu da kuma yanda rahotannin ya zo gabansu, yanda kuma ainihin ya yi bayani. Ga bayanin Mansur.
Sunana DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna. Akwai wata mata wadda aka yi alleging din cewa tana yunkurin satar jarirai ko ta saci jarirai. So wannan bayan samun wannan abu, mutane suka farka ba tare da wani bincike ba, inda suka yunkurin kashe ta har aka gudar da ita zuwa wajen gidan mai anguwa, a yayin da kuma rundunar 'yan sanda ta je ta cece ta a wannan gida, ta kai ta ofis ɗinsu da ke nan a Maraban Jos. So bayan kai ta ne mutane suka ƙara cincirindo a dubunnansu suka fito, wanda bidiyo na nan yana yawo na yadda irin jama'an da suka fito, manya da yara, abun kunya wanda yake hada dattijai wanda suke an gansu a wannan wurare, suka fita ana jifa 'yan sanda, aka yi attacking ɗin wannan police station, inda har aka fi ƙarfin 'yan sanda, aka shiga aka kwaci wannan mata, aka kashe ta kuma aka ƙona ta.
To madalla, mun ji bayanin PPRO na 'yan sandan jihar Kaduna, wato jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sandan jihar Kaduna. Bari mu tafi kai tsaye ga ainihin, za mu iya kiranta da 'yar uwar ita wannan marigayiya, domin ta yi bayani dalla-dalla dangane da abin da ya faru da abin da ta ji da kuma abin da ya faru a idonta, wanda yake ina ganin a gabanta abin da ya faru ya faru. Ma'ana ita shaida ce ta ganin ido, ba shaida ce ta ba da labari ba. Bari mu ji me take cewa.
Mu ma muna ciki din, sai suka samu cikin ɗakin da take. Da suka samu cikin ɗakin da take, sai muka je muka zauna. Sai na ce mata, yaya aka yi? Ta ce na je ni tsallake dan je wurin wannan karatun da ake, madaran da ake yi a makarantar Malama Mardiya. Da na je sai ban gane makarantar ba, sai na tsaya na tambayi wayansu yara suna zaune, na ce ina ne makarantar Malama Mardiya? Kawai sai yara suka sa ihu, sai suka ce ga barauniyar yara nan da ta kama su. Na ce to abin da kuka yi kenan? Ta ce wallahi abin da muka yi. Ina tsaye kawai mutane sai suka taru, wani ya zo ya kai mini mari. Eh, ta sa likabi ne, akwai likab a fuskanta ƙwarai. Sai wani ya zo ya mare ta, wani ya zo ya buge ta. Bata cire lokacin ai sun fige shi. Da suka fige shi, wannan ya buge ta, wannan ya buge ta, sai mai anguwa ya kama ta, sai ya kai ta gidan shi. Da ya kai ta gidan su kuma suka ce za su kona shi idan bai fiddo da ita ba. To sai wani daga cikinsu sai ya kira DPO. To shine DPO ya tafi da ita kenan. To da ya zo da ita, suna jifan, suna jifa. Yan sandan da suka yi dai iya ƙoƙarin su dai, su ma jifa, wayancan jifa, suka harba tear gas bai yi ba, bindiga bai yi ba. Su ma sai muka zo muka zauna a ciki, sai DPO ya shigo. Yana shigowa sai ya ce ina mai laifin, wanda aka ce tana laifin? Sai muka ce ga ta nan, sai ya kamo hannunta haka. Ya kama hannunta haka yana tafowa da ita, sai ni ma na kama hannunta, na ce ina za ka kai ta DPO? Ya ce bari zai kai ta nan ne. Sai da ya fige mata hijabi da likabinta, sai na karɓa, sai na riƙe, sai ya fito da ita, yana kokuwan tafiya da ita zuwa bakin titi, sai ni je na kama ta haka, na ce DPO in ka kai ta da su kashe ta, da su kashe ta DPO, wannan dubun jama'a an ka ɗauka ka kai ta me da su bari, da su kashe ta DPO, kar ka kai ta. Sai wani daga cikin yan sandan sai ya ture ni, sai ya karɓi hannunta, sai shi ma ya riƙe, sai suka ja da DPO. Suna zuwa kan titi sai suka tura ta, suna tura ta kan titin, kawai wani yana zuwa sai ya daura mata abin nan ice.
To madalla. Yanzu mun ji bayanin Mansur kuma mun ji bayanin ita wannan baiwan Allah. Ya rage ga al'umma sai su yi weighing su gani wannan lamari da me ya yi kama. Bari mu je ɓangare guda ɗaya kuma na wanda shi ya ba da shaida ne zahiri cewa su suka kashe ta, ma'ana yana cikin kenan wanda suka kashe wannan mata. Bari mu ji me yake cewa.
Barauniyar yara.
Wanda ake zargi kenan.
Wanda ake zargi.
Ya ba ku iya haƙuri jami'an 'yan sanda su gabatar da bincike tunda su sun kama ta?
Ai ba za su iya ɗauki matakin da ya kamata ba. Ya sa muka ɗaura ƙaramu a babu muka kashe ta.
Kuna ganin wannan mataki kamar zai iya kawo mafita?
A matakin Allah da ya ma kawo mafita tunda an kashe ta. Kaga ya su gani na gaba ma ya su ga abin da aka.
Wato wannan kuna nufin an tauna tsakuwa kenan?
Eh, saboda na baya kaga za su ji tsoro.
To duk da dai jami'an tsaro sun yi iya ƙoƙarin su wajen ganin an tabbatar da bincike, ba ka ganin kun yi saurin azarbaɓi?
Haka, masu kallon mu, mun saurari maganganu guda uku daga bakin mutane guda uku. Na farko mun saurara daga Alhaji Mansur, jami'in hulɗa jama'a na 'yan sandan jihar Kaduna, sannan muka saurara kuma daga ita wanda har an ajiye su tare da ita wannan marigayiya kafin a yi mata kisan gilla. Sannan kuma mun je daga bakin wanda ainihin suka aikata wannan abu. Wato tarihi yakan maimaita kansa. Ina so a saurare ni da kyau a ji wannan bayani da zan yi. Abin da ya faru da matan nan ya taɓa faruwa a idona. Ya kai zai iya kaiwa shekaru 15 da suka wuce. Lokacin ina gabatar da wani shiri a gidan talabijin mai suna DITV Alheri Radio. Bayan na gama gabatar da shirin da safe, akwai baƙi da suka zo domin mu gaisa da su. Bayan mun gaisa sai na ce to bari in raka su. Na raka su inda ake ce ma UTC a nan jihar Kaduna. Duk wanda ya san Kaduna ya san inda ake ce ma UTC. Yara ne 'yan makaranta su huɗu ko biyar, ina kyautata zaton haka, suna so su tsallaka titi domin za su tafi makaranta. Daidai a lokacin nan a ƙarfe 8 da wani abu. Mutane da yawa, kowa sai dai ya zo ya wuce, kowa sai ya zo ya wuce. Wannan guri da masu kallo suke kallo yanzu shi ake ce ma UTC. Akwai wannan zane-zanen nan na zebra cross, ba zan manta ba, 'yan youth corps su suka zo suka yi a wancan lokaci da shekara 15 da suka wuce. A wannan guri yaran nan suke so tsallaka. Hankali na yana kansu, ina ƙoƙarin in sallami baƙi na so da in je in tsallakar da su. Sai na ga wani mutum ya yi fakin motansa a gefe, ya fito sai ya kama hannun waɗannan yaran yana nema ya tsallaka da su. Ga motarsa a can, amma ya kama hannun zai tsallaka da su. Sai wata mata ta ɗaura hannu a kai ta ce, "Ɓarawo, ga ɓarawon yara." Wannan abun a idona ya faru. Kafin ka ce menene, nan da nan mutane sun taru sun zo suka fara dukan wannan mutumin. Allah ya taimake ni na yi kukan kura maka na Bahaushe, na je na ce, "Kai, wannan mutumin ba ɓarawo ba ne." Salinga, ya zaka ce ba ɓarawo? Na ce ba ɓarawo ba ne. Sai na ce musu ina tsaye, waɗannan yaran suna so su tsallaka titi, mutumin nan ga motarsa can. Wannan matan tana kallon yaran nan bata zo ta tsallaka da su ba. Mutumin nan ya ajiye motarsa ya fito, gashi ya kama zai tsallaka da su titi, bai tunkari inda motarsa take ba. Ina kallon ta ɗaura hannu a kai tana cewa ga ɓarayin yara. A nan Allah ya taimake ni muka samu mene? Murya guda ɗaya. Me murya guda ɗaya? Mutane da suke gurin sun saurare ni kuma sun yarda da abin da nake faɗa. Wannan shi ake ce ma murya ɗaya. Inda a ce akwai murya ɗaya a Mararraban Jos, inda a ce akwai murya ɗaya a wannan taron mutanen, to da wannan mata da yanzu ba abin da ya faru da ita ba kenan. Inda a ce akwai murya ɗaya, da a ce 'yan sanda da suka ainihin riƙe ta, to da an ba su sun yi abin da suka saba yi na bincike, da yanzu ba tafi lahira ba. To amma saboda ba mu da murya ɗaya, a'a, kowa kawai jinin shi a kumbe yake. To ina so ku gane cewa idan ba mu gyara ba, wata rana ƙiri-ƙiri kana ji kana gani babanka ko mamanka ko ɗan uwanka ko matarka ko ɗanka a gabanka za a kama su a yanka, ba abin da za ka yi. In kai magana kai ma a haɗa kai, kamar yadda irin abin da ya faru kenan a wannan bidiyo ɗin da muka kalla yanzu. Tsakani da Allah mutane, ya azami, wani irin rayuwa ne wannan? Wani irin rayuwa ne wannan? Da zarar an ce kaza kawai shikenan sai mu ɗauka, muna ɗaukar hukunci a kanmu. Wannan mummunan ɗabi'a ne, wannan mummunan lamari ne. Saboda haka bai kamata muna irin wannan ba. Akwai wani abu da ya faru a jihar Kaduna, a wani asibiti da ake ce mishi asibitin Dutse. Official name ɗin shi shine Yusuf Ɗan Tsoho Memorial Hospital. Wata rana daraktan asibitin kafin ya ritaya ya kira ni ya ce min, "Don Allah kana ina?" Na ce mishi ina office. Ya ce, "Don Allah ka zo asibiti." Na ɗauki mota na haka nan a fisge na zo asibitin. Na shigo asibitin na lokacin nan 5 da wa'insu mintoci na yamma, ba zan manta ba.
Na iske asibitin nan a cike yake da mutane, ga 'yan sanda nan. Amma menene? Mutane sai zagin 'yan sanda suke, sai jifan suke yi. Na kutsa, da mutane suka fahimci na zo gurin, gaba ɗaya sai taron ya dawo kana, "Yauwa Salinga, barka zuwa, barka zuwa." Na ce, "Menene?" "Ai wata ce ta zo za ta sace jariri." Wannan shine kalma na farko da aka fara gaya min. Wata ce ta zo za ta sace jariri, ta yi shigan likita. Na ce, "To, na ji. Tana ina?" "Ai munafukan asibitin, ma'aikatan asibiti sun ɓoye ta." Ina so ku ji labarin ne da kyau, ni ya faru ne a gabana, ba labari aka bani ba. Na shiga inda aka ɓoye wannan matan, na ganta, na ce, na tambayi daraktan me ya faru, ya ce kaji, kaji, kaji. Na keɓe ta, na ce, "Ke, ya aka yi haka?" To ƙarshe dai matan tana da laluran taɓin hankali, ta yi karatun likitanci amma she is not qualified, saboda bata samu abin da take so ba ta dinga shan drugs, tana ma kanta allura. Sai ta je asibiti inda ba a santa ba, tana maganganu wanda yake in mutum ka ganta saka ga likita, kuma duk abin da za ta gaya maka abu ne correctly na abin da ya shafi likitanci. Ta sa lab coat ɗinta, ta zo tana consulting, ta tambaye ka me ke damun ka, ta yi maka prescription da abin nan da sauransu. Kwana 3 aka ce tana yi tana zuwa. Ashe a jiya an sace ma wata kurma jaririya a asibitin. Wanda suka san labarin sun san labarin nan. To wani ne ya gane cewa wannan matan anya likita ce, sai ya fara interrogate ɗinta, "Ke daga ina ne? Waye turo ki?" Daga nan sai ta shiga inda kawai daga buɗe bakin wata mata sai ta ce, "Ai wannan ɓarauniya ne, ta zo ne ta sace jariri." Kun ji wannan labarin ko? Wannan ɓarauniya ce, ta zo ne ta sace jariri. Da haka fa labarin ya develop. Before you know it, an fara duka, an fara faffashe glasses, an yi wane ne asibitin Dutse. Director ya kira 'yan sandan metro suka zo, aka hana su, aka dinga jifan su, aka dinga azzalumai ne, za a ba ku kuɗi ku sake ta. To zuwa na asibitin ya sa abubuwa suka ɗan yi calm. Sai na ce, "To, ina zuwa." Sai na fito, sai na kira, sai na tara mutane, ce, "To, yanzu abin da za a yi, kun yarda da ni?" Suka ce, "Mun yarda da kai." "Kun yarda da ni?" "Eh." Na ce, "To, yanzu ku bani aron matan nan, zan je da ita gurin aiki na, zan yi interview da ita gobe, zan sa ta a program kowa ya ganta." "Yawwa, abin da muke so kenan, abin da muke so kenan." Na ɗauki matan nan, masu jifa na jifa ma, amma dai menene abin da ke so ga muku, cewa murya ɗaya ta yi amfani a wannan gurin. Na sa ta a cikin mota na. Wanda suka sani, lokacin ina jan wata CRV maroon, wayansu da yawa sun ga glass ɗin mota da ta baya ta fashe, da mirrors ina duk an kakkarya min, saboda akwai wanda suka ce su ba su yadda in sa ta a mota ba, sai dai a ba su su kashe ta. Sai na ce, "To Salinga ko ba zan yadda da wannan." Yan sandan metro a lokacin nan, shekara 15 years ago, za su iya tunawa, or less than that, ina ganin za su iya tunawa, bai kai 15 years ba, za su iya tunawa cewa wannan abun ya faru. Haka dai aka babbankare mutane, ba a yadda 'yan sanda sun tafi da ita ba, amma ni an bani ita, na sa ta a mota, na fice da ita. To a nan ne sai na kira 'yan uwanta, sai na ji ma ashe tana da daga babban gida ta fito a Katsina, kusan gidan sarauta. Na kira waya, aka ce min wallahi tallahi ana ta neman ta ma ba a ganta ba, an kai gurin 'yan sanda kaza kaza kaza. Suka ce, "Don Allah, don Annabi, ga namban wani dan uwanta, a yi ƙoƙari a kai ta, a tsare ta, kada a bari ta fita saboda tana da wannan." Haka aka yi, Allah ya taimaki wannan mata muka kuɓutar da ita. Na bari in gaya muku, inda a ce wannan labari an bari ya yi circulating akan cewa ɓarauniyar jaririya ce, what do you think will happen? What do you think will happen? The worst could have happened. So wannan shine ɗabi'unmu, wannan shine halayenmu. Da zarar an ce kaza ne kawai mu kashe, da zarar an ce kaza ne mu bige. Wallahi wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Sannan bari mu koma kan DPO. Akwai abin da ake ce mishi impossible situation. Wani zai ce kai ɗan sanda ne. No, ni ba ɗan sanda ba ne ba, amma na san wani abu game da ɗan sanda, na san wani abu game da soja, na san wani abu game da, na san wani abu game da. Idan ka tsinci kanka a wani abu da ake ce mishi impossible situation, dole ne kawai kai amfani da IQ ɗinka, dole ne. Domin menene? Wancan mata, barin baku labarin abin da ya faru. Inda a ce wancan matar ko kuma wancan mutumin na farko da wancan matan ta ɗaura ta ɓarayin yara, inda mutane su yi overpowering ɗina, ya zan yi? There's nothing I can do. Ina gano ƙiri-ƙiri dole za a kashe mutum nan bayan da na iya. Ko kuma ita wannan matan da na sata a mota na fita da ita asibiti, ina gani ƙiri-ƙiri za a kashe ta bayan da na iya. To wayannan su ake ce mishi impossible situation. It's possible wannan DPO ya tsinci kanshi a cikin irin wannan hali na impossible situation. Shi yasa kila wancan mata ta ce tana gani wani ɗan sanda ya zo ya fisge hannunta.
To amma kuma dai menene? Ɗan sanda ɗan sanda ne, jami'in tsaro jami'in tsaro ne. That is why ake baku training, saboda irin waɗannan abubuwan. Akwai communication, kana iya yin waya a kawo muku reinforcement daga ko ina ne ma with immediate effect, saboda a rescue ɗin wannan matar. Inda an yi amfani da wannan method ɗin, da kila labarin ba haka ba ne. So yana da kyau idan abubuwa sun faru mu zama calm, kar mu firgice, kar mu rikice, kar mu tsorata, mu zama kullum muna cikin hayyacinmu. Muna fata matasa, saboda yawanci ku ne kuka fi iya aikata irin wannan abubuwa. Wallahi ƙiri-ƙiri kana ganin wata rana wani abu zai faru da abokinka, kana so ka kare shi ba yanda za ka yi, kana so ka kuɓutar da shi ba yanda za ka yi, kana so ka cece shi ba yanda za ka yi. Haka za ka gani ƙiri-ƙiri za a gama da shi a gabanka kuma ba yanda ka iya. Kuma kila tare kuka fito daga gidan cin abinci, kila tare kuka fito daga wurin ƙwallo, kila ka ce duk yadda za ka yi ba wanda zai saurare ka. To amma mu ma mutane mu kiyaye, mu kiyaye, mu riƙa barin hukuma suna aikin su. Yawwa, akwai abin da ake ce mishi temporary arrest. Kowa a cikin ɗan Najeriya yana da wannan right ɗin ya temporary arrest. In ka ga mutum kana zargin shi, danne shi, kama shi, riƙe shi, ku kira jami'an tsaro su zo su ɗauke shi su yi gaba da shi. Idan sun yi abin da suka yi, ya rage nasu, ku kun fita haƙƙin su, kun fita haƙƙin Allah. Wannan shi ne. Ku kuma jami'an tsaro ko kuma alƙalai, ko kuma ku iya abin da za ku iya yi. Wannan shi ne magana. Muna fata Allah shi kyauta, Allah kuma ya datar da mu, Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.